Duniya ta ishe ni, ba ta ma ko burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayyo ya zana yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Muna gode ma Allah Maɗaukaki Sarki da sake shigowa da mu cikin wannan gida mai tarin albarka, gidan nan na Gaskiya Plus, akan shirin nan namu na zamantakewan aure, wacce ni taku Hajiya Rahama Umar Sanda ke gabatarwa a kowace ranar Litinin da ƙarfe 8 na dare agogon Ghana, ƙarfe 9 na dare agogon Najeriya. Kafin in gabatar da bako na, zan ɗan zaga, in na shigo zan gabatar da bako da kuma maudu'i na na yau. Ku gace mu.
Duniya ta ishe ni, ba ta ma ko burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayyo ya zana yi.
Jama'a masu kallo, barkamu da sake dawowa cikin wannan gida mai tarin albarka. In ba ku manta ba, makon da ya gabata mun yi shiri ne kan auren yadda ake yi gabanin watan Ramadan da kuma shirye-shiryen shi kan watan Ramadan. Muka yi muku alkawali cewa wannan mako za mu yi muku part 2 na wannan program, wato ci gaban wannan shirin da muka yi na wancan mako. Tare da ni cikin gida har ila yau muna tare da Sheikh Abdulrazak Alhassan. Sheikh, muna maka barka da zuwa.
Muna amsawa, Hajiya.
Ya gajiya?
Alhamdulillah, mun gode
To, mun gode ma Allah. Sheikh, zan so yanzu mu taɓo ma'aurata da dama suna cikin aure. Kasan makon da ya wuce mun yi batun waɗanda suka shigo auren yanzu, sabon amarya, sabon ango da dai sauransu. To wannan sun daɗe cikin zamantakewan aure. Za mu so sani wani irin shirye-shirye uwar gida ya kamata ta yi na tanadan shiga watan Ramadan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم، وبعد. Bayan mun gode ma Ubangijinmu Allah Madaukakin Sarki, muka yaba ma fiyayyen halitta Annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, da shi da matansa da abokannansa da waɗanda kuma suke ƙoƙari su bi hanya irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ran tashin alkiyama. Allah ka sa muna ciki. Dangane game da ma'auratan da suke cikin gidan aure kuma za su shiga da shi cikin watan Ramadan, me ya kamaci su yi ma juna na shirye-shirye kamin su samu kansu cikin watan Ramadan? Ajiye na farko, azumi watan Ramadan Wata ne wanda yake na yafewa. Wata ne wanda yake rahma Ubangijinmu Allah na da yawa kanmu.
Na'am.
Kuma an so kowane da ya shiga cikin Ramadan shi mai yi yafuwa. Ai ba rigima tsakanin mutum da mutum shi dai ma'aurata. Zo mu zama, zo mu yi fada.
Zo mu saba.
Akwai rashin fahimta da dama tsakanin ma'aurata wanda suke kama juna da laifi. Muna ba su nasiha na farko kamin shiga cikin watan Ramadan, ko ba watan Ramadan ba, ana so yafewa, amma su yafe ma juna sannan su shiga cikin watan Ramadan. Kuma ita mai daki mace ta yi kokari ta gan kamar ta shirya kanta, domin wanda duka zai yi tafiya yana shiryawa. Haka wanda kuma duka ke da harka gaban shi, ya san harka da ke zuwa, mai shi na shiryawa. Aka muka iske mu na yi wannan nan ba wani al'ada bane, girmamawa ne ma watan Ramadan. Hajiya, na san matan da in Ramadan ya kai suna sake kayan kicin.
Sosai.
Kamar yadda za a musu kishiya suke sake. Na ce yana tambaye ki, ki amsa mini. Me yasa ba sake muna kayan kicin mu, sai dai za a kara muku kishiya? Ramadan kuma na cikin shirye-shirye da na gan mata na yi, akan sai sabo a sake ma namiji. To wan kuma muke kiran namiji kuma ya zamo mai taimako in ya ga Ramadana na shigowa. Ya gan yaya ya taimaka ma mai daki, shine mace, ta yi mishi shirye-shirye wanda za ta tarbi watan Ramadana da shi, saboda ta yi dafuwa, ta yi hidima dai masu yawa. Akwai wayanda hidimansu bai saya kan mazansu ba.
Haka.
Ana hidima a gama da abokannai maza, ana hidima a gama da yan waje na ciyarwa. Ubangijinmu Allah ya ba kowa ladan shi.
Amin.
Shi yasa abin da nake gani ne, yanda za a yi shirye-shirye da mace za ta yi, kamar yadda suka saba yin, dama mata yan yin ne, amma mazan ma muke kira a sa musu annu, kada a bar musu nauyin duka, domin Ramadana ta kai a yi mata shiri. Saboda sahabai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kowane lokaci idan suka gan watan Ramadana na shigowa, za ka ganin dayansu yana cikin murna kamar zai tarbi bako.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanda suke yi, kana gan kamar me shi na so ya shiga cikin wani hali daban, za a shiga cikin wani yanayi daban. Wannan yana nuna alamar imani. Zalika wa man yu'azzim sha'air Allah. Wanda duka ke girmama alamomin musulunci, wannan yana nunawa kamar tsoron Allah na tare da kai. Yasa idan Ramadana na zuwa, mutum ya fenti daki, ta cire kwaba, ta sake wan, a sai kan shinga, a yadda wayan ga, a yi share-share, a fidda kazuzumi da Kyankyaso da ke duka a fidda su.
kyankyaso. Na'am.
Ajiye alama ne na ibada.
Haka.
Girmama watan Ubangiji ne. Saboda Ramadana ta kai a girmama ta. Me yasa ba girmama watan Ramadana? A tarbe ta da wanga kasake mai kyau, a tarbe ta da kayan abinci, a tarbe ta da murna da farin ciki. Me yasa ba yin haka? Wata wanda Ubangijinmu Allah ke diyautar da bayi sa su aljanna.
Na'am.
Ubangijinmu Allah ya riga ya rubuta wayan ga da su wutan jahannama. Watan Ramadana Allah na waiwaye ya duba cikin rahamansa da tausayinsa, ya fidda wa'anga mutane kai su aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kullu amali ibn Adam lahu illa sawm, fa innahu li wa ana ajzi bih." Kowane aiki dan Adama zai yi na aikin lada, ladan nashi ne, mala'iku ke mark mai. Fashe dai azumi watan Ramadan, fa innahu li, wannan ni nawa ne Ubangiji, wa ana ajzi bih, kuma sakayyan da ke wurin na ladan ni na san nawa zan baku. Watan tausayi, watan da zaka ganin mutum ya yi ma wani laifi, ta ce, "Wallahi in ba domin Ramadan ba da na rama." To wanga wata ya kamata a tarbe shi.
Kwarai.
Shi yasa tarbon da mata na yin ba zan gaya musu ba ne. Mu mazan zan yi ma nasiha.
Na'am.
A nemi wani abu a sa hannunsu su yi shirye-shirye. Kuma iyayenmu mata, dukan abin da Allah ya sa hannunku kuka taimaka ma mazanku, in dai ba su da shi, cikin aljannanku ne, cikin neman ladanku ne. Shi yasa mace dai ya kamata ta yi shirye-shirye kuma ta yi niyya. Wa'yansu matan na aikin su na nisa, suna cinikin kansu ne. Ya kamata ki tashi aiki da sauri saboda watan Ramadan. Kar ki sa mijinki ya zamo mai sayan abinci waje cikin watan Ramadan.
Na'am.
Ki yi kokari ki yi shirye-shirye Saboda wannan wata in ya wuce, Hajiya, shi sabon shekara. Da ki za a yi ko ba da ki za a yi ba. Ubangijinmu Allah ya sa ma'aurata albarka.
Amin. Sheikh, za mu so sani menene haramun ga ma'aurata in sun aikata cikin watan Ramadan? Me ya zama haramun ga ma'aurata in dai sun aikata shi cikin watan Ramadan?
Abin da ya zama haramu ga ma'aurata cikin watan Ramadan ka su aikata, Hajiya, abin da ya zama haramu kamin watan Ramadan haramun ne cikin watan Ramadan. Na san wannan mun kare wuri. Abin da sai ka ce cikin watan Ramadan. Abin da Allah ya haramta cikin watan Ramadan shine shahawan su biyun, kamar da muka yi magana mako da ya wuce. Wurin shahawansu, Ubangijinmu Allah ya takaita musu lokaci, ya kebe musu lokacin da bai kamaci su yi kwanciya ba. Sai dai Allahumma mutum na iya azumi ya kwanta da rana, ko namiji ko mace. Yana rike da azumi watan Ramadan, sai mai shi ya yi kwana, sai ya yi mafalki, kuma zai tashi mafalkin ko za ta tashi ta jiki. Ya yi mafalki cikin Ramadan kamar yana tara da mace, ko da aure ko ba da aure ba. Da zai tashi kuwa ga mani ya fita, wandon duka ya bata, ya bata wurin kwana. Wannan maniyin da ya fito cikin Ramadan da rana, azafar ko la'asar ko basa, wannan bai bata azumin ka ba, don mafalki kai. Sai ka tashi ka yi wankan salki, don ba ka iya ka yi sallah ba ka yi wankan janaba ba. Amma ka iya ka yi azumi ba ka yi wankan janaba ba. Kuma azumi na tafiya da sallah. To akan haka muke kira, idan ma'aurata guda biyu suna cikin gidan aure, su kiyaye shahawansu tun bayan cin sahuru na sallar asuba har zuwa lokacin budin baki. Shi Allah ya ba su shafin shahawa. Shi yasa a kiyaye sosai in lokacin da suke cikin daki ko da rana. Shi yasa muna ce ma ita macen aure ta duba wani irin kaya za ta sa. Haramun ne ta tube jikinta ma namiji cikin watan Ramadan. In na ce haramun ne, ban ce lalle lalle ta sa kayan da zai mase ta ba. Ina nufi da wannan haramci, haramcin da zai kai ga hallaka, zai kai ga sabon Allah. Domin da kin fude, da kin cire jikinki cikin daki, zai yi hankalin shi ya koma kanki. Shaitan na iya komai. Yasa ki ringa sa abaya kina tare jikinki. Da an yi magrib, sai ki dunkule wannan abaya kuma duka ki rataya su wani wuri, ki tube jikinki ki bashi. Abin da zai yi da ki, ya yi da ki. Shi yasa abin da ya zama haramun tsakanin su ne, su kiyaye wurin shahawansu, banda wurin shahawansu, sauran harkokin su duka halali ne gare su. Aka ajiye kikan samun mace bata da sallah, ita ba ta azumi, tana cikin haila, ta ga annunta, tana da nan zuwa wani kwana 6 ko 7, amma mijinta na azumi. To wannan lokaci ma ta kiyaye kanta, domin shi ya yi azumi. Abin da namiji zai gani cikin azumi cikin dakin shi ba haramun shi ba. Kamar mu ce kamar ya shigo daki cikin Ramadan, sai matan shi tana sake jikinta. Kan ya shigo ya iske ta samanta ba riga, tana faman sa brassiere. Ganin da ya gan kirjinta bai bata azumin shi ba. Yana shigowa tana sa pant. Ganin da ya ganin pant da ta sa bai bata azumin shi ba. Amma a kiyaye wa'annan gani ganin nan, saboda a girmama wannan da rana. Amma in ya kai dare, an karye wannan alaka. Za su yi su yi komai. Yasa su kiyaye wannan dokoki na wurin shahawansu kawai ya zama musu haramu.
Sheikh, ina so mu sani, ana iya neman aure cikin Ramadan, kamar yadda samari ke zuwa wurin budurwa hira wai yana neman aure, ana iya zuwa wannan hiran cikin Ramadan?
Kwarai.
Na'am.
Kwarai. Idan cikin watan Ramadan samari ya gan budurwa, ya yi shahawan aure ta, zai iya ya je ya neme ta, eh, ko da yana rike da azumi, ya je neme ta. Wannan shi ba haramun ba ne. Abin da ya zama haramun ne, ko azumi ko ba azumi ba, mutum ya kiyaye abin da duka zai sa shi hallaka. Shi yasa Allah ya muna shi sauki, ya ce, "Wala takrabu zina." Kaka kusa da zinan nan, innahu kana fahisha, saboda aikin kazanta. Mun tun yi bayanin wannan ya wuce.
Bayanin wannan.
Shi yasa idan alamomi da zai nuna mata na soyayya, in ya nuna mata cikin azumi, wannan ba laifi ciki. Kai, ya yi azumi da rana, Da rana ya same ta, ga ta gashi ko kan phone ko gidan iyayenta, ya je ziyara bayan sallah azafar lasar. A na zo ni in baki labari, in dai kin amince da ni da ina son ki da aure. Ya gaya mata. Eh, ya gaya mata. Mutum ya azumi call mata auren ce, "I love you, I miss you, I really miss you." Fine, alhamdulillah. Amma kada ka yi azumi ka saya kan phone da matan aurenka, kana Turai tana Ghana, ka cika mata magana mai daɗi na shahawa har ruwa ya fita jikinta. Kaka yi haka nan, kaka yi haka nan. Ka kiyaye, ka yi cikin dare. Saboda me? Saboda kada ka bata mata azumi. Ina fata an gane. To shi yasa samari ya nemi mace aure da azumi ba ma bai sha ruwa ba, ba daidai ne, daidai ne. In dai ta hanyar neman aure halali, ba irin na farkanci ba. Eh, wannan ya neme ta.
Sheikh, akwai wani auren da ake nema, sai ka ji an ɗaura, muna da aure yau, sallah da kwana 3 ko sallah da kwana 4. Wato wannan aure an kai kokoko, an yi gaisuwa, an kai lefe, amma fa ba a ɗaura auren ba, sai bayan sallah da wasu kwanaki za a ɗaura aure. To irin wannan budurwan za ta iya tana ma wannan mijin da ya nemi aurenta dahuwa?
Babban magana ke. Hajiya, kamin baki ansa, muna son mu bambanta haramu kamin a shiga azumi da haramu cikin azumi. Ga jawabinki. Muna da al'adanmu nan Ghana, wanda idan mutum ya ga mace na son ta, na farko zai aika manya, shi bai zuwa. A je a ce mun ga wata budurwa cikin gidan, mun ka zo mu tambaya akwai hannun wani kanta, wani ya tun nemi ko dai ba kowa sai mu. In ba kowa, to mu muna so mu karbi mu ba diyanmu, samarinmu. Ce to ba laifi, ku je, za mu yi shawara da ita, in dai akwai hanya mun ba ku. Amma kun ji mu nan zuwa gaba kaɗan. Sai a kira yariyan na a tambaye ta, kin san wani, diyan wani gida kaza, an zo neman ki da aure, su ba dan su kaza. Kin san samari? Wai eh, ban son baba. A ni da wannan da alkawari ko ina so, na amince. Wai lokacin an tambaye ta gida biyu ta yi shiru. In tana so ni, ina magana da ki baki kina son shi, kin aure shi, sai ta yi shiru. Wai shirunta fa sukutuha ridaha, shirunta ta yadda kenan. Amma ba ta so an ce ta kiya. To al'adarmu na farko nan kenan. Sai a kira iyayen namiji a ce to mun amince za mu baku. Sai su zo da gaisuwa godiya. Amince wannan mun zo mu ce mun gode kun yadda da mu bayan kun yi binciken ku. Mun gode. Ga tofin godiya. Al'ada ne, ba addini ba ne. Ba haramun kuma a yi haka ba ne. Sai a ce to an amince. Amma bayani na yin ga duka yaran jiya kenan o.
Dama wai yaba kyauta tukuici ko?
Aha, yaran jiya kenan o. Yaran yau kamin a zo ita ta haiko. Wallahi tana zaune kamar mu ce za iya babaninta, babanin samarin za su je su roko kanta daga wani unguwa mai nisa kamar nan zuwa Kasoa ko Botwe. Tana zaune daki tana ba da direction. Tana ba direction a zo. Shi za an sani, amma al'adarmu ne. Ina son kamin ba da jawabi mu yi bayani, ya so yi clear. Mu bambanta tsakanin haramu Don muna doka wadansu haramu ko ba azumi, sai mu sa cikin azumi wa haramu.
da halal.
A ba azumi ma haramun ne. Shi nake so yi bayanin nan. Shi aka yi wannan al'adan farko. Sai iyayen suka je suka ce mun gode, shi aka ba da wannan tofi kuma. Ana cikin wannan haraka sai aka aiko iyaye mata kuma suka kawo zanni da mayafayya da kayan yariyan, lefe muke faɗi. An ka kuma zo da wannan kaya aka zo aka aje akwati. Wannan kuma al'ada ne, ba addini ba ne, ba haramun ba ne. Wai saboda rowan maza ke lefe. Don in ba yi lefen ban suka yi aure ba su yi zanni.
Haka.
Hajiya, an kawo lefe, yariyan ta amince, iyayen sun karba, an sa lokacin bukata bayan shan ruwa azumin Ramadan da bakwai guda bakwai biyu. Ana cikin murna, an fara sayan kayan abinci ana aje, samari na gyare-gyare na sa. Sai yariyan nan tambayanki, ta iya ta zo ta yi ma samarin abinci? A'a. Ba ma Ramadan ba, ba ta iya ta zo gidan samarin.
Bai fi ta zo gidan samarin ba. An bi kan wannan gaisuwa da lefe, an bata mana yara da yawa. Samari gudan da ni na sani ya rika lefe guda ya sa ma yaran mata uku ciki. In ya kawo ta ya nuna, ya ja karkashin gadon shi, a gyara daki. Samarunan mu, ku ji tsoron Allah. Samarunan mu, ku ji tsoron Allah. Dakin da babanninku suka haife ku, wallahi dakin ku na da kyau ya fi nasu. Dakin ku na da kyau ya fi lokacin Kwame Nkrumah da shi ya zama president ma. Samari ya gyara daki, ya sa miki raba, air condition ga, wani su ma na sa na cold store. Ka gan daki ya chill.
Ai sun freeze.
Ana freeze mana. Yaran mata kuma abin da suke son kenan.
Ya salam.
Ya samu wani plasma shi ya manda. Ga wani kitchen shi kankani, masha Allah. Ya aure.
Ka sa ciki.
Wai bai kai ya aure ba. Amma ya kai ya yi zina da yariya wurin. Ku ji tsoron Allah. Ba batun Ramadan kadai ba je ke tambayan ba. Da Ramadan ko ba Ramadan ba, yariyan ba ta iya ta zo wurin shi. Aje muna basa-basa kwarai ma musulunci. Mun doki al'ada mun sa cikin addini. Ta zo wurin shi haramun ne, sai dai da rakiya. In za ta zo ta duba wuri, in za ta zo, ka ta zo ma ziyara, shi ya je. Kuma in ya je mata ya zama gidan iyaye, ga su ga kowa na kallo. Ya je ya yi ziyara. Ta zo ta yi mai wurin shi, har batun dafuwa ya zo cikin. Ta yi mishi hidima a matsayinta, ba maharami ba ne, ajinabi ne. Hajiya, haramun ne ta yi mishi kowane hidima. Ta wanke kayan shi haramun ne. Dukkan mu Allah ya yafe muna. Ta wanke kayan shi haramun don ba matan shi ba ne. Ajinabi ne. Bai aure ta ba tukun. Ta wanke kayan shi haramun ne. Ta dafa abinci ya ci ba daidai ba ne, haramun ne. Haramun ne ta ci abinci, ta yi mishi wanki. Har ta gyara mai daki, tana share mai. Cikin musuluncin annabin ga, me take nema wurin ba rashin kunya ba? Shi yasa ko da ba Ramadan ma haramun ne, Hajiya. In Ramadan ya zo haramcin shi ya double. Babban laifi ne. Don ya za ta yi mishi hidima? Hidiman me? Ya gira shi an daura aure. Ai inda kaga aurayyan nan muna fidda albarkan da ke cikin sannan mu shiga. Shi ya zama muna bala'i da la hawla wala quwwata illa billah. Hajiya, kaga auren da ba daura ba, wani ya yi photoshoot. Ya kama wuyanta, ta zauna kan kafan shi. Ya sumbance ta, ya kissinta, wallahi mun gamu da Allah. Wa atun nisa'a sadaqatihinna nihla. Ku bai wa mata sadakin su zama muku halali. In dai iyaye da an, Hajiya, shi yasa muke nasiha, na tun baki jawabi, ina kari, yasa muke nasiha. In dai iyaye, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ababai guda uku wai a yi sauri cikin yin shi, kar a yi jinkiri. Ababai guda uku wai a yi gaggawa, kar a sa jinkiri cikin. Idan namiji ya zo neman mace, she aka amince mai, wai a daura auren da sauri, a bar sa dates. She bayan Ramadan, she bayan bakwai biyu, she wai a yi gaggawa cikin daurawa. In ba haka ba fitina ya zo. Domin ya budurwa da samari da zarar sun ga iyaye sun dace, an tun shaitan ya shiga wurin. Aka idan mutum ya samu musulunci zai shiga. Hajiya, mepɛ sɛ me start mpaebɔ no bio. I want to start the prayer. I want to join Islam. Wurin, to, I have a malam call, ina da malami, Malam Razak, na call shi mu je, kaki delay Hajiya, na yi busy Sunday, ba ta la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Na tabbatar ba wani sarki face Allah, ta fadi. Na tabbatar manzon Allah ma'aiki ne, manzo ne, ta fadi so uku kawai. Kin bata addini, daga baya a je a yi batu. Daga baya a je a gan malami da batun wanka. Sannan idan mutum ya bar duniya, a yi gaggawan bisawa, ukun ga. Idan mutum ya samu miji, a yi sauri. Shi yasa ina ra'ayi da waɗanda babanin na yanzu Allah ya saka musu da alkhairi. Ina musu addu'a, ina ra'ayi da su. Waɗanda idan
an kawo gaisuwa.
Hajiya, baka wucewa Allah.
Allah sha daura.
Oh, baka wucewa. Abokina, ya samu abokina Hamza, Malam Hamza, kana kallo na. Allah kiyaye ka, Masjidin Rasul. Yana ba da sallah wuri na masallaci na Pig Farm. Ya je wani kauye gaisuwa na yariyan shi. A je a duba ya za a yi. Wallahi yana kaka ce zama baka zuwa Accra, baka komawa. An daura kuma ka wuce da matanka.
Sai malam, ga abin da ya same ni, na ce Allah ya sa albarka, ku zo muna gidanku. An gama. An daura, saboda a sa shaitan kunya. Shi yasa Hajiya, jawabinki muna son mu yi shi karara. A kai gaisuwa, a kai lefe, a kai baiko, a yi al'adun, a kare, ba yi sadaki ba. Yariyan ta zo tana dafuwa, tana wanke-wanke, tana hidima, haramun ne kamin a yi azumi. Haramun shi double ne cikin azumi don baka respect azumi ba. Yasa ba mu ce cikin azumi
kadai. Wadansu ma iyayen ke son ma ta zo ta yi
hidima. Haramun ne, ba batun iyayen ba. Don ba daura aure ba. Ba daura aure ba. Yariyan mai kani ba komai ka ba ne. Anyan shetanci ne, anyan zina ne. Kuma wallahi bayan ya aure ta bai girmama ta. Shi yasa wadansu ababai kaman ana sa su cikin Ramadan. Wai kaman mutum yayi azumi, mutum yayi azumi, sai ya zo yayi kwanciya. Mutum yayi azumi, kamar yana da farka daki. Don abin da suke yin kenan. Mai shi na da farka? Yana da farka cikin daki. In Ramadan ya kai, she bar ta yi mi? Ta wuce. Mai muminin zamanin ga kenan. Mai tsoron Allah fa kenan. To wallahi yaran mu yanzu sun bar yin wannan. Da Ramadan duka yaran na ɗakin shi.
Ya Allah.
Sai muka ce ba da Ramadan ko ba Ramadan ba, haramun ne ta zo dakinka da ayan Kur'ani, wala takrabu zina. Kada kusa da wannan zina, ta zo na dakinka. Wani irin kazanta kenan? Kamar samarin da ya je yariya daki, tana daure da fafon kan kirjinta, tana kwance kan gadon shi, 2 o'clock na dare, ƙarfe 2, ya tashi yana nafila. Ke ka confuse Allah. Ke ka confuse kanka. Shi yasa Hajiya, ba mu son abin da haramun ne ma ba azumi ba, a ce muna cikin azumi haramun ne. A ko bayan azumi haramun ne. Ko bayan azumi haramun ne. Shi dai Allahumma, kamar yadda malumman mu suka faɗi. Kamar yadda ni ma na yi bayani yanzu hakan ga, na nuna farkanci haramun ne. Ta zo tana yi maka dafuwa haramun ne. Tana yi maka wanke-wanke haramun ne. Ko an kai lefe ba kai haramun ne. Ba azumi kenan. Cikin azumi haramun ma Allah ya kara maka jan kunni don baka respect watan azumi ba. Amma abin da ke zamo gadama shine Hajiya, mutum ne ke da yariyar da aka kai wannan lefe da kika faɗi. Sai bai aure ta ba, ai mun ce haramun ne. Ta zo ɗakin shi ma laifi ne. Ta zo ɗakin shi laifi ne. Mun yarda haka. Sai samarunan mu Allah shiryar da su yau.
Amin.
Sai yariyan da zai aura, shi zai aure yariyan.
Na'am.
Sai sai Milo ya je ba yariyan nan da milk kamar ta karɓi ta yi azumi da shi. Mun ce in dai alakan da ke tsakaninsu na farkanci ne, ya san ta kan anyan zina, kuma ya yi mata kyauta ne saboda hankalinta ya kwanta ta yi zina da ita, saboda sai zo mata kyautan nan. Ya san sun gamu ran sallah su yi zina.
Na'am.
To wannan kyauta haramun ne.
Na'am.
Amma yariyan da zai aura, kamar da kace an yi al'ada, an yi baiko, an yi komai, maybe tana school ko ta kusa kare exams, sai ya kai mata kyauta, ba haramun ba ne.
baiko,
Domin tahadu tahabu, ku yi kyauta ya kara muku soyayya. In dai kai da yariyan asalin zaman ku kan zina ne, kyautan kuma haramun, don kyautan ya kara muku happiness zina.
Na'am. Na'am.
Ko azumi ko ba azumi ba, haramun ne.
Na'am.
Abincinta kominta haramun ne gare ka, don ba zina kuke yi. Amma Hajiya, idan mutum matan da baka aure ba ko farka ko girl, in ta baka ruwa, kamar ruwan ga, ta baka ruwan ga gashi, she ka sha kai budin baki, azumin ka na cikin. Amma kana da laifin farkancin da kake yi, domin ya zamo gadama cikin ɗaya wa'azin da na yi.
Na'am.
Yariyanin da samari zai aura, she auren bai yi ba saboda iyaye sun kiya, saboda yare. Kuma mu ji tsoron Allah cikin addinin ga, ko batun yare, iri na bai auren irin ga, mu ba mu auren wadanga. Wannan ba magana ba ne. Addini ya hana, addini ya taka kowane yare. Ranar tashin alkiyama ya saya yau, wallahi fala ansaba bainahum. Ba batun yarenka, batun musulunci ne, la ilaha illallah shine yaren ni da Hajiya. Annabi mu guda.
Kibilan da muke face mu yi sallah guda, Fatiha mu guda, Qur'ani mu guda. Ka ce yare na bai auren yarenka, shi aka hana samarin nan. Ga soyayya kuwa. Yariyan madam ne tana dinki. Sai ya zama na kamar samarin nan da abokin shi, shi ya yi aure ya hayayyafa. Amma har wa ita bata yi aure ba, yana son ya aure ta.
Har yanzu.
Har yanzu yana so ya aure ta. An yadda. Sai yana zuwa unguwa, ya ga magribi ya kusa, sai ya kira ta. Baiwar Allah, bude baki ya kama ni unguwanku, ni da aboki nake tafiya. Ki dan samu muna wani akwadu. Sai an ka samu musu akwadu. Madam ta sayi musu akwadun ta ba su. Sun ka zo suka doki akwadun da watermelon da ruwa suka sha. Bayan sun wuce, sai zama gadama tsakanin abokannai guda biyu. Ka yi kuskure wo. Abincin farka kenan ka yi da shi.
Buɗan baki.
Shi yasa azumin ya, shi ce wallahi hankali na bai je ba, shi ce azumin ya yi.
Shi bai tuna ba sai da aka wuce.
Eh, wai azumin ya bata.
Ya salam.
Shi yasa azumin zai biya azumin in an kare Ramadan. Sai gadama ya zo aka zo wurin tafsirin Qur'ani. An kai mana tambaya. Yanzu ga abokin ga dan'uwan.
To.
Azumin ya bata har Ramadan ya kara yi mi?
An biya.
Inna lillahi wa, cikin Ramadan, cikin addinin ga da hankalinku kenan fa. Na ce azumin shi daidai. Abincin da muka ce haramun, alaka haramun nan. Wannan abincin da muka ce haramun, alakan kuma haramun da muka yi maganan nan. Wannan nan bai fashe azumin ba. Akwadun nan ne haramun, ko ruwan nan ne haramun, ko watermelon ne haramun. Malumma muna haramta abincin farka cikin azumi, ni ma na cikin muna haramtawa. Abincin farka haramun ne. Abincin farka haramun ne. Azumi ko ba azumi. Amma abincin farkan bai fashe azuminka ba. Bai bata azuminka. Aji hankalin mutane ya tashi.
Ya salam.
Malam Razak ya ce an iya ci abincin farka ya azumi.
Ku dakance mu, za mu je hutun rabin lokaci, in mun dawo za mu ci gaba.
Duniya ta ishe ni, ba ta ma ko burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina
Duk ƙara da na ji, duk harsashin da ya fashe, duk numfashin da na yi zai iya zama na ƙarshe, duk bulon da na ɗaga cikin zafin rana, duk hutun da ba mu yi ba, duk abincin da ba mu ci ba, duk guguwa, duk ambaliya a cikin aji, duk littafin da mafarkin da anka binne su a cikin taɓo, duk lokacin kai kaɗai, duk ranar da babu ƙarshe, duk fatan mai ɓacewa ga abokin karatu da abokai, duk ɗa da aka rasa, duk amaryar da ake tsammani, duk budurwar da aka matsa wa miƙa rayuwarta, duk ɗa mai jin yunwa, duk mai gudun hijira, duk yaron da yake duniya ya cancanci samun 'yanci. Domin haka, a dakatar da kuwace-kuwace da fashewar harsashi a cikin makarantu. A ƙarshe ina samun tsira daga tashin hankali. A dakatar da bololuka da zafin ranar. A makaranta yanzu zan iya samun ilimi, in ci, in yi wasa. A dakatar da guguwar da ke haifar da hargitsi da ciwo. A makarantu za mu iya karatu duk da ruwan sama. A dakatar da zaman kaɗaici, duk ni kaɗai. A makarantu ina da abokai da kuma gida da ake yi mini maraba. A dakatar da auren dole ga ƙananan 'ya'ya mata. A makarantu, 'yan mata sun dawo da kula da rayuwarsu.
Kowane ɗa ko'ina kamar ni, zan samu ƙwarin gwiwa a makaranta, inda muke koyon samun 'yanci.
An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayyo ya zana yi.
Jama'a masu kallo, barkanmu da sake shigowa cikin wannan gida mai tarin albarka, gidan zamantakewan aure a nan Gaskiya Plus. Sheikh, akwai waɗansu mazaje suna da mata ga 'ya'ya, ba za su zo gida su yi buɗan baki da iyalinsu ba. Ko da yake cikin unguwa ma suke, ba wai suna nisa ba, sun fito aiki suna cikin unguwa ma, ba za su shigo su yi buɗan baki ba. Sai ka ga sun yi buɗan baki base, ya yi magrib, ya yi lisha, wani sa'in kafin ya zo ma matan ta kwanta kwana. Wani kuma bayan ya zo ya shigo ya ci abinci, she ya fita, to yana base kenan har a yi sahur. Wani kira za a yi musu?
Ubangijinmu Allah ya fahimtar da mu addininmu.
Amin ya rabbi.
Har wa yau muna cikin kira al'ummanmu na musulmai su gane kamar aure ibada ne. Zamantakewan aure ana yin shi ne a samu lada. Kuma wallahi ajiya, abin da ni na sani ne, kowace mace ko ya bata da ƙoƙari cikin Ramadan tana da ƙoƙari. Tana son ta gan kamar tana yi ma mijinta wani abu.
Hidima, na'am.
Yana nan guda biyu. Akwai wata mace nan, ita za ta yi budin bakin, ta shirya kayan fruit a kwadu wata, ta gyara kayan abinci, ta ga kamar ta yi ma mijinta da abokanai hidima, akwai shi haka.
Haka.
Sai ta aje musu su sha ruwan jama'a. Saboda mijinta na da arziki hannun shi wanda yake gayyatan waɗanda ba su da shi ko suna da shi, amma zamantakewa a zo a zauna Ai, to wannan yana nan.
gida.
To wannan ita ma ladan ta samu, ita ma ta sai ita ta yi hidima.
Na'am, na'am.
Amma in ba haka ba, da asali dai ana shan ruwa tare ne, a ci sahuru tare. Saboda bayan azumi sai a saba da wannan. Domin cin abinci ka sa hannu ka fi da neman sa hannu in yanka maka wani, yana kara soyayya.
Har kokuwa ma kan ƙashi.
Yana kara soyayya. Ya za a yi a fidda wannan soyayya cikin Ramadan? Shi yasa in dai kaman yana da abokannai na arzikin da ita ke shirya koko, kose, Picasso, ta yi kaza, ta gyara abokannai su biyar shida da nama a zauna a ci, hidimanta ne, ladanta ne, mijinta nawa ne.
Haka.
In yayi magrib, yayi lishe shigo. To sauran bayan ashan na shi da matan shi ne. Ajiye bayan ashan na da ka kuma. Lokacin na kai da iyalinka ne. Ka ba Allah nashi. Kai da abokanai kun ci kun yi fira. Ajiya, muna batun Ramadana da aure. Ajiya, mu roko Ubangijinmu Allah ya ba mu arziki cikin Ramadana.
Amin ya rabbi.
Dukan wanda ke ya mika hannu ya ci ya sha ya ciyar da wani cikin Ramadan, Allah ya mishi albarka.
Amin.
Kuma wallahi ina kira ajiya, alhaji, aboki, samari, kai da Allah ya sa kuɗi hannunka cikin, domin Allah ka buɗe hannunka. Watan rahama ne. Wayansu ina musu nauyi wurin samun ci. In Allah ya maka buri, ajiya, kaga wani ya je watermelon mi, ya aje, ci guda biyu ya kare. Dama shi mai azumi mai kwadai, da ya yi buɗe baki bai yi ci kuma. Shi yasa in dai kamar ita da ta save abokanai da jama'an a ci, ko cikin gidanta ne, ko gefen gidanta ne, ko da ta kai masallaci ne, wannan nata kenan. Amma shi mijin muke kira, akwai abinci da kanshi da za a ci. Domin mutum ya sha ruwa ko wani kayan marmari. Bayan wannan muna kiran miji ya shiga gida. Ya ba abokanai lokaci, ya ba Ubangiji lokaci, magrib da lisha da ashan, ya shigo daki, shi da matan shi su ci abincin da ke bayan lisha, su yi fira tare. Shi yasa namijin aure ya saura base, ya yi fira cikin wani sun mai da watan Ramadan watan fira fa. Asali ma kaga wani su ba su da wurin zama, amma shi cikin Ramadan a kafa wurin zama.
Aka za a kashe lokaci a yi fira har a kira salatu, ba su shiga su yi kwana ba. Matan shi na daki. Wanga ba addini ba ne, wanga ba musulunci ba ne. Bauyan Allah da ka bar ta ɗakin nan, akwai hakkinta kanka, ka tausaya mata. Hajiya, waɗansu maza suna da yiyimu, suna da zaban abinci cikin Ramadan. Akwai wani bai ci kaza, she kaza. Wannan yanayi ne.
Yanayi haka.
In ya ci, bai iya, bai iya, bai iya wallahi she wan. To wannan mazaje muna kiransu su taimaka ma matansu. Domin me? Domin akwai waɗansu abinci kamin mace ta shirya shi yana dokan lokaci. A duba yadda za a yi a samu sauki, bellin matan na aiki. A duba yadda za a yi a samu sauki hidiman da za ta yi cikin Ramadan, kuma a taimaka mata cikin hidiman. Kada a bar mata ita kadai ta yi hidiman asuba, ta kare hidiman asuba. Da safe gari ya waye ana kwanan da belle ma aka shiga Lailatul Qadr. Bauya Allah ta kuma tashi tana wanke wanke kasake kuma. Ta fita ta yi saye saye tana komo kuma no ta, la ilaha. Ka aje Allah ya muku albarka cikin azumi. Wanda bai ji tausayin matan cikin azumi bai da tausayi. Mata na da hidima. Mata na da ƙoƙari. Shi yasa kiran da muke yi ma mazaje, mu bari tausayin mu da taimakon mu yayi yawa kan matan aure cikin wannan watan Ramadan, kuma mu ringa yabon su, muna ba su fans, saboda akwai wahala, akwai gajiya cikin Ramadan. Duka wai saboda kai ka yi azumi mai kyau. Wanda matan ke tashi shirya abinci, ana shirya sannan ta yi ka. Ana shirya sannan ta yi ka. Akan haka muke kira kowace mace wanda take gidan aure, mijinta ya tausaya mata cikin wannan azumi, taimakon sa hannu, tana yin wan, ke ma kana yin wan. Ta kama wan, ke ma ka kama, ka bar mata komi haka nan. Sannan kuma ka yi ƙoƙari cikin watan Ramadan ka ba ta lokaci. Kuma Hajiya, ma'aurata guda biyu kuma muna kira har wa yau, Ramadana watan bauta ne. Kar mu yi wa'azin ga mu kare ba mu sa bautan su cikin ba. Su kiyaye wurin ibadansu. In dai Allah ya sa ka iya karatun Kur'ani, kai da matanka ku yi karatun Kur'ani. Taimake ta ta yi. In kuma matanka ta fi ka ilimi, ka humble brother. So da mu muna da ilimi, matan ba su da problem. Ta san mijinta ya sani, ya gwada mata. Amma ka samu wata kuma malama ce, ko ba malama, amma tana zuwa makarantar mata, ta dai iya wadansu ababai. Samarin ya zama gwada mai yana girman kai, kamar shi ya san komi.
Sheikh, akwai wani.
Yasa su sa bautan Allah cikin kuma.
Akwai wani kuma shi ya dage kafin watan azumin ga da ya kare, ya kamata in yi saukan Kur'ani sau biyu ko sau uku ko sau ɗaya. Akan haka bai da time matan shi. Kaga mace na neman mijinta amma ya dage yana ta karatu, ita ma tana can tana matsuwa. To irin waɗannan kuma wani kira za a yi musu?
Wallahi Hajiya, addinin Musulunci ba masuwa ciki. Kuma Ubangijinmu Allah ya kawo mana Ramadan da wanga addini, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah wai ina son ku da sassautawa, ina son ku da sauki, ban son ku da wahala da gajiya. Addinin ga ba masuwa, ba masuwa. Inna dina yusr. Addinin na da sauki. Walan yushadda ahadun fi hadha ad-din illa tarakahu, aw kama qal. Ba wanda zai maida addinin ga da tsanani da imani da, wai wallahi ya gaji ya bari. Ya gaji ya bari. Manzo Allah ya fi ka imani, amma yana ba matan shi hakkin shi. Kamar da muka karanta hadis cikin mako da ya wuce, ko ba makonni biyu da suka wuce, muka ce wai wa inna li rabbika alayka haqq. Ubangiji kana da hakki kanka ka bashi, ka yi mishi ibada, ka karanta Qur'ani, ka sauke Qur'ani. Wa li nafsika alayka haqq, kai ma kana da hakki kanka na jikinka ka huta. Wa li ahlika alayka haqq, matanka na da hakki kanka ka bata. Fa a'ti kulli dhi haqqin, a ba kowa hakkin shi. Kar a doki na Ubangiji a sa cikin na mata. Wani ma aljanna. Ubangijin Allah bai gaya muna cikin Alkur'ani ya ce wai wala tansa nasibaka min ad-dunya ba? Wai mu nomi abin da Allah ya ba mu na ilimi, na karatun Kur'ani, na arziki, wai mu sai da kiyama. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah. Doki abin da Allah ya baka na ilimi, karanta Kur'ani ka samu aljanna. Na kuɗi, ciyar da mutane, saki hannunka a ci abinci, a yi koko, a ba mutane shinkafa. Ciyar da mutane, fima ataka Allah, abin da Allah ya baka kenan, doki ka sai da shi mi? Sai da aljanna. Ka doki Cikin Ramadan to sai aljannan double ma. Aje na yin sai ya addu'a ma bawan Allah Abdul Nasir daga US, wanda nake mishi addu'a.
Na'am.
Yau dai na yi addu'a na gama da matan shi Ma'adil.
Na'am.
Allah kiyaye su ya ba mu. Da sauran masu taimako, kamar da kima ka faɗi mini.
Na'am.
Masu taimako dai cikin Ramadan.
Ramadan, na'am.
Samarin ya ɗauki alkawari. Aje yau shekara 5 ko 6 bai futa ba.
Kowane Ramadan.
Na yi kuskure, ya fi 6. Ramadana na sayawa, shanu na saye.
Allahu Akbar.
Wallahi, an kama imam in yanka a gyara a ba bayin Allah ci.
Allahu Akbar.
Bai gaji ba wallahi. Ramadan na sayawa yana ajiye shanun shi.
Allahu Akbar.
Wabtaghi fima ataka Allah. Abinda Allah ya baka na arziki doki da sai da aljanna. Amma je ji Qur'ani mai adalci mana. Shi ya ce, "Wala tansa nasibaka min ad-dunya." Wanda kai zama rabonka cikin duniya ka enjoy. Gida mai kyau, lori mai kyau, wuri mai kyau, kwana mai kyau, mace mai kyau. Lokacin matanka kaka mance. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kada ka mance da jin daɗin kai ma cikin rayuwa. Wa ahsin, ka kyautata, kama ahsana Allah, kamar da Allah kuma ke kyautata maka. Isa ajiye wanga rashin sani ne ke kama mutane wanga ba bai.
Sheikh, akwai wani abu kuma da ke ci mana tuwo a ƙwarya. Mutum ne watan Ramadan in ya kai, zai sayi kayan koko na sadaka, ya sayi shuga, ya sayi pinkaso na sadaka. Amma gidan shi ba zai sayi kayan abinci ba.
An kiya, addini ya kiya. Malam mai ishiriniya ya ce, "Waman yasna'il ma'rufa min ghairi ahlihi yakun hamduhu dhimman alaihi wa yandami." Wai, waman yasna'il ma'rufa min ghairi ahlihi, wanda duka ke yin alkhairi ba mazowan alkhairi ba. Bari in zo Hausan kasa. Wanda yayi alkhairi ba ma waɗanda ya cancance yayi musu alkhairi ba.
Na'am.
Ya bar su, ya fita waje yayi saboda a yaba.
Na'am.
A yaba. Yakun hamduhu dhimman alai. Abin da yayin da ya kamaci a yi masa godiyan, ya juye ya zamo zalgi a bashi.
Na'am.
Yan Nima, wanda ya bar matan shi.
In Ghana duka.
A Hausan, wanda ya bar matan shi, ko ya bar kanin shi, ko mman shi, ko wanda dai ya kamata alkhairinka ya zama dole ka yi mai.
Na'am.
Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Sadaka Allahu al-azim. Sadaka Rasulullah. Annabi yayi gaskiya. Annabi ya ce, wai fiyayyenku, the best among you, wanda ya fi ku albarka da alkhairi cikin ku, shine wanda ya fi ku kirki wurin matan shi. Wai Annabi ke magana, ya ce, khairukum khairukum li ahlihi. Fiyayyenku, the best among you, wanda ya fi ku albarka da alkhairi da matsayi wurin Allah, shine wanda ya fi kowa wurin matan shi. Matanka ta shaida kai mutumin kirki ne. Matanka ta shaida kai mutumin kirki. Wallahi hajiya, mijina mai tausayi ne, mijina mai bayarwa ne, mijina mai kaza ne. Annabi ya ce, amma ni na fi ku duka wurin iyalina. Ashe iyalinka da gidanka ya kamace a fara cin first. Ba daidai ba ne ka ciyar da yan waje, ka shayar da yan waje, su ci su koshi su yabe ka. Gida na, wannan wajen ma to ka bari. Don wajen ba dole ba ne. Wajen ba dole ba ne ka yi, na gida dole ne ka yi. Shi yasa yin ka haka nan kuskure ne. Wayannan mutane ke da wannan hali su ji tsoron Allah. Da Annabi Musa ya samu annabci, inda ya zo kamar ya zama dole a bashi mataimakin nan, yayi wa'azi dai okyeame, wanda in yayi magana shi zai faɗi, saboda halin shi bai da kyau. Abin da ya same shi yarantakan shi. Sai Annabi Musa ya gaya wa, "Waj'al li waziran min ahli." Allah ka bani mataimaki cikin family na. Bai shiru ma ba, sai ce, "Haruna akhi, Haruna yayana." A fara da gida mana. Yasa taimakon abincin a soma da gida. Kada a bar yan gida na yi ma yan waje suna kuka. Wanda duka ya samu ya fara da gida, bar matanka ta ci ta sha. Wallahi hajiya, ina fadiwa, dan repeat kan program ki. Ni abin da ni nake ga ke tafiya da rayuwa na abu biyu. Tsakanin ni da iyayena. In yayi she ta ce mini, ka ce ni ban kuka, ke ka yi kuka? A baka kuka. Abin da ka yi mini, na rantse da Allah yaranka su yi maka finawa.
Allahu Akbar.
Shi yasa iyaye, Allah ya musu albarka.
Amin.
Wanda ke da umma da baba, la ilaha illallah, yana yerere, Allah yana bani tausayi.
Abin da wadansunmu zaka ba matanka 1000 Ghana, ta ce maka na gode, na rantse da Allah ka ba manka har ta shiga kabari ba ta mancewa. In mamma ni. Allah ka ji kan iyayenmu da suka rasu, kai mu da ke nan. Hajiya, bari mu komo kan maganar ki. Masu ciyar da waje.
Gida bai koshi ba.
Gida bai koshi ba. Hajiya, zan komo kan magana na. Abu biyu ne, addu'an iyaye na, sannan addu'an malumma na. Hajiya, na biyu shine tsakanin kai da matanka. Hajiya, ina ce namiji dukkan da ke ciyar da gida, bai rowa, bai boye kudi, yana iya aje kudi, a zo a cire a sai bread, a cire a sai milk, a cire a je a sai Pampers. Hajiya, wallahi Allah bai barin shi da talauci. Wayanda ke boye ma matansu kudi yanzu suna da wayo.
Ba su taba arziki.
Ba ku taba yin arziki, in akwai ma jarabta ne. Allah na ba ku lokaci. Ina rowa tsakanin mata da miji? Ina rowa ya fito? Ka ce, "Bauya Allah, yau kaki yi abinci, kin gaji, na yaba miki." Menene? Ka order abinci Osu. Ghana nan ga mu muke. Abincin dafa na restaurant. Ko ka kai ta restaurant nan, a je a zama a ci a sha. Hajiya, wallahi yana kawo budi. Domin Allah ya san ka fita, kudin ba kai kadai ka ci ba. Da ci a gama da kai ne. Shi yasa muna kiran waɗanda ke da shi cikin Ramadan su yi hankuri, su bude hannunsu, su ciyar da waɗanda ba su da shi. Domin mai azumi ma, cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mai azumi ya ciyar da mai azumi dan uwan shi da dabino guda, akwadu guda, ka samu irin ladan da ya samu wannan rana.
Allahu akbar.
Na yi azumi, na yi tafsirin Kur'ani. Na yi azumi, na karanta Kur'ani. Na yi azumi, na soke Alkur'ani. Sai na tara ma kaina lada kaman 2 billion. Sai da mana kaman ka ciyar da wani, wani ya ciyar da ni, mun raba ladan.
Haka.
Shi yasa hajiya, mai karanta Kur'anin nan, ya bar matan shi saboda Kur'ani nan, mu gaya mai ya karanta Kur'anin shi da rana.
Na'am.
Tun bayan sallah asuba har magrib.
Sheikh, Ya kamata ta yi?
amma kar ya shiga cikin lokacin matan shi.
An yi dahuwa, an yi waye-waye. Me kuma za ta yi ta ga ta kyautata wa mai gida cikin watan Ramadan?
Banda wurin dafuwa da kyautatawa, ta kula da wurin bautan shi.
Na'am.
Ta tada shi ya nafila, ta tuna mai sallolin shi, shi mai tuna mata sallolinta. Sannan kuma ta kwantar da hankalin shi cikin Ramadan. Ramadan in ya shiga, ka ce, kamar mu ce, to, ni da matana ko kai da matanka kun yi dace. Kun dai san ba, amma ku kun yi ba, kamar kai da matanka za ku yi dace kamar Ramadanin ga. Yadda muke son mu yi bautan nan. Yasa mu dace kamar ba mu taba juna, ba mu kwanciya na shahawa har azumi ya kare, saboda mu samu mu yi bauta. Wallahi kuna da laifi. Kun ji anyanku daban, Kur'ani daban. Uhilla lakum lailata siyam rafathu ila nisaikum. Daren azumin Ramadana halali ne ku je ma mata. Shi yasa muna ce ma ita bauyan Allah, bayan mijin ya ci ya sha, dama mai azumi wallahi yana tara shahawa ya fi ba cikin azumi ba. Ta gyara jikinta, ta kwantar da hankalin shi ko su kwantar da hankalin juna, saboda Ramadanin su yi dadi.
To shi mai gida fa, Sheikh, me zai yi ya ga ya kyautata ma matan shi, ya bata farin ciki cikin watan Ramadan?
Hajiya, abin da muke kiran masu mazaje, bayan mun yi kira su taimaka ma 'yan mata. In akwai masu aikin da za a kawo a taimaka, kamar cikin Ramadan, ka ce wa matanka ka ta yi wanki kaya. Ka doko masu wankin da su ma suke ci abinci kadan kadan, Allah ya musu ma albarka.
Amin.
Ka kawo an yi mata wanki.
Wallahi za ta ji daɗi.
Za ta yabe ka.
Na'am.
Ka kawo mata mai taimakon kasake, za ta yabe ka. Kana so ka ci sakwara, Allah ya sa yanzu akwai mashin. An yi, an bubbuga, an kawo mai taimako an buga. Allah ya maka albarka. Amma abin da nake kira da murya mai karfi, a daina yi ma matan rowa bayan kare azumi. Hajiya, haba yaya, wani irin takaici kenan. Haba, wani irin takaici kenan. Mace ta saya kan kafafuwanta, ta yi safuru da safe, ta dafa abincin safiya, ta yi kaza da rana, ta yi kaza. Domin wallahi hidiman mata cikin Ramadan Mata ku duba, kowane kalma zan use sai na muku addu'a.
yana da yawa.
Domin ina gan wahalar da kuke yi. Hajiya, ka duba kaman tun safiyanku har maraicen ku cikin hidima kuke. Sai a ce Ramadana ya kare, ana batun ganin wata. Tun watan Ramadana na cikin Lailatul Qadr, ya tun ke dunkin shi.
Ya kai dunki shi babban shadda. Da mishi agbada three pieces. Ya kai lace. Kila ya kai na yara. She bar bauyan Allah. Ba zani, ba mayafi. To aje ni na ce ba kwata-kwata, in dai ma baka ya ba, mata ba sun pressure. Aje ta mu samu, dan yi batun talakawa. Talakawa, domin batun kyauta ma mata, wannan iyakan karfinka ne, ba yanka account.
Haka.
Domin kai yanka ka yi mistake. Amma je kwata-kwata ko 1000 Ghana, ko 1500. To bauyan Allah, ga naki kuɗin, ya sunan shi, ga kuɗin, ya sunan shi, kuɗin sallah, kayan sallah ki.
Sai ka sani.
2000 Ghana. Amma talaka sam, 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 1000 Ghana mana.
Sheikh, kin ji wata wai ba, da ta tambayi mijinta ta ce, "Wani baka bani kuɗin sallah?" Wai ke dai bari tukuna bayan sallah. She ran sallah, she shi ya shallo shiri. Yara kuma ai musu shiri, she ce mata mu je idi, she ta ce mai ban zuwa. Ta bari ya wuce, she ta yi kwalliyanta ita kuma, she ta je idi. Na ce mata, "A'a, to me yasa baki?" Ta ce, "A'a, in yi shirin shiga motan shi a ce shi ya sai mini. A'a, ya te ni ma na A ya ci fans.
In ta bi shi da kaya ya ci fans. A dunka duka ba. To ajiya, ga abin da muke kira.
Na'am.
Saboda Allah, saboda Allah, maza mu zama masu tausayi.
Na'am.
Allah ya tambaye mu cikin Alkur'ani.
Na'am.
Ya ce, "Hal jaza'ul ihsan illa al ihsan." Ai in mutum ya maka alkhairi, alkhairi ake biyan shi.
Haka.
Shi annabi ya ce, "Man sana'a ilaikum ma'rufa," wanda ya yi maka alkhairi, fakafi'uhu, ka biya shi da alkhairi. Fa in lam tajidu ma tukafi'unahu, in ki mini alkhairi ban samu biya miki da alkhairi ba, fad'u lahu, ka ringa yi ma mai shi addu'a.
Addu'a.
Hatta taraw annakum qad kafa'tumuhu, har hankali ya kwanta kamar an biya ni da addu'a. Ajiya, muna kira. To ajiya, ga sauki mana. Wani mace nan ita ta yi dabara ma ta yi mi? Ta sayi zanninta. To biya mata kuɗin dunki mana. Ka ba ta wani abu ko 500 Ghana ta sai dan mayafi da takalmi mana.
Haka.
Haba, saboda Allah, wani irin ƙarfin kai kenan? Shi yasa ina kiran Ramadanin ga na 2023.
A sake.
Mata, kowa ya tuna ma mijin shi, ku tuna musu. Mun ji wa'azin Ajiya Rahama Gaskiya TV. Wai a ba mu kuɗin sallah. Saboda mun yi hidimar Ramadan. Ko da ni ba matanka ba, ni abawanka ne, ba ka ƙyale ni. Ko da ni ba matanka ba ne, na zo ne kawai gidanka dai yi maka hidimar 1 month. Ka ƙyale ni? Ba ka ƙyale ni. Balle na zama matanka. Shi yasa wanda duka bai samu yayi dunki ba, matan shi ba, kar yayi dunki. In kuma su yi dunki na ku doki agbadan nan ku ɓoye. In an fito idi ku ba su abin su. Domin Allah sa tausayi ciki.
Amin, amin, amin.
In dai baka da shi ka sai mata, "Ajiya, wallahi wuri ya min ƙarfi, gashi na yi ƙoƙari na yaran da, amma baki da wani zani ki dunka in Allah ya kai mu." Ajiya, kin ga abu guda kuma ina son yi magana cikin wanga program.
Na'am.
Kin ga iyaye mata kun fi mu tausayi.
Haka.
Kuma wallahi kun fi mu dabara. Kun fi mu iya manage. Kuma kun fi mu sanin ya kamata in ya zo wurin a rufe wa juna asiri. Abin da ya bar wadansu mata ba su yi. Ajiya, akwai wata mace, wallahi ba ka yi mata dunki ba. Amma magana na kai mata ya kwantar da hankali.
Faranta mata haka sosai.
Magana irin haka. Bauyan Allah, Allah zai saka miki da alkhairi. Ban san me zan gaya miki ba. Irin wahala da kike cikin azumin ga, na yi kwadai wallahi in surprise ki, amma bai zo mini ba. Na dai samu na yaran da, oh Allah. A kaka damu. Ta fara ce maka kaka damu.
Kwarai.
Baki da wani zani. Na tun ba da dunki ma. Dunkin na wai nawa ne? O, 1.5. To karɓi wannan ki je ki biya. To wannan ma baka da shi. Oh Allah. Allah. Kin bar abin na sa ni tunani. Na so in samu sai miki wani takalmi ko kuɗin dunki ma. Magana zaka yi mata, bauyan Allah, ta kwantar da hankalinta.
Sosai.
Ta yi maka dunki.
Sosai.
Kuma ta sa maka albarka. Amma yaya? Wadansu bai yi ba, bai ba da kuɗin dunki ba, kuma ga batun banza.
Bai ma gode da wanda aka yi ba.
In baki zuwa idi, kayanki da yawa, ke kayanka bai da yawa. Me za ki ka dunka baka dunka mata ba?
Akwai wanda ta taba kira kan program, ta ce garinsu daga lefe she likafani.
Ai daidai kenan. Daga lefe she likafani.
Wato da an riga an yi lefe, abin da namiji zai kuma sai next ne shine likafani.
Aje Ubangijinmu Allah maɗaukaki, na farko, Allah ya kiyaye mu da talauci cikin gidan aure. Na biyu, Allah ya kiyaye mu da girman kai cikin gidan aure.
Amin summa amin.
Talauci, wani na da, wani namiji ya ji wa'azin mu ga hankalin shi ya kwanta. Shi kuma yayi niyya ya yi. In matanka ta sa kayan 20,000, ta sa kayan 2000 Ghana cedi ko 20 million kenan.
2020 million.
Wallahi Hajiya, ka iya ka bata 300 Ghana.
Haka.
Da kalamai, magana mai kyau.
Kuma ta gode.
Ta gode, ta yi maka addu'a.
Ƙwarai.
Domin ka yi abin da ake so ran Idi kenan yi. Ka yi shiri, ta yi shiri.
Sheikh, baka sani ba, wallahi watan ma na nan, ko nawa ta tara, ɗan kaɗan da zaka bata, ta fi appreciate wani.
Hajiya, ai ba wannan, she mu aje magana ki, mu aje magana, she mu je cikin Qur'ani ba.
Na'am.
Inda Allah ya ce wai, "Liyunfiq dhu sa'atin min sa'a." Aya ne, magana kin ga ayan Qur'ani ne, in karanta miki ne. "Liyunfiq dhu sa'atin min sa'a." Wanda ke da kuɗi ya ciyar da kuɗi. Bayar, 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 a daina lissafi. Kar ka zama cikin maza yan rowa. Hajiya, akwai maza wallahi yan rowa tun zamanin Annabi har yau. Har mace ta zo wurin mijin ta ce, "Annabi, mijina mai rowa ne. In ya aje kuɗi na yanci." Annabi ce, "Ki cire. Amma ki cire gwargwado."
Amma ki cire gwargwado. Sheikh, lokaci ya ƙwace, za mu so ka ba mu shawaranka na ƙarshe.
Shawara na na ƙarshe shine, har wa yau muna cikin tunawa mutane cewa Ramadan da muka shiga, ko Ramadan da Ramadan, Ubangijinmu Allah Madaukin Sarki ya ba mu shi kyauta.
za mu shiga. Na'am.
Kyautan na Allah ya ba mu cikin watan Ramadan shine kyautar rai.
Na'am.
Mu iya mu samu wani dama kuma mu kara lada cikin takaddun na muka yi na tun da aka haife muka balaga. Wayanda suka rasu nasu ya kulle.
Na'am.
Mu yi shi da kyau. Mu sa tsoron Allah. Domin Ramadanin nan, la'allakum tattakun. Ana azumi na samu tsoron Allah. Ba wanda kuma ya fi samun tsoron Allah kamar mai aure. Wanda yake in dai ka yi ma na waje alkhairi, to ka soma da na gida. Don ciyar da matan aure ma, ai babban lada ne. She kuma cikin Ramadan.
Gaisuwa.
Mace ta ji tausayin mijinta, miji kuma ya ji tausayin matan shi. Muna gaida, na farko na gaida mai daki na, mai yara na, sannan na gaida malumma na dukka baki ɗaya, wayanda suke kallo na wani lokaci su yi mana gyara, wani lokaci su kara mana ra'ayi. Allah saka musu da alkhairi. Ban iya bari program ban gaida amini na Abdul Nasir, tagwaye na kenan.
Na'am.
Abdul Nasir Mustafa daga US. Ubangijinmu Allah kiyaye ka inda kake duka. Tausayinka da ciyarwanka duka ya kai wurin Ubangiji. Allah ya ji tausayinka da matanka, Mma Adil, Mma Faiz, kuma Allah ya aje ku lafiya da babanka duka da ke can. Duka Ubangijinmu Allah da babaninka Allah ya musu albarka. Sauran malami na Malam Ado, muna addu'a Allah ya kiyaye muna malam, zazzabin shi Ubangijinmu Allah ya kara mishi koshin lafiya.
Amin summa amin.
Allah ya sa ya raka mu nisa.
Amin summa amin. Jama'a masu kallo, she ku muna gafara saboda ba za mu ɗauki calls ba saboda wani tangarɗa, amma insha Allah za mu kawo malam ya zo ya zauna. Part 1 da part 2 nan duka tambayoyin da ake da shi za mu ba ku hanya ku yi tambaya. Ranar za a bar muku ne kowa ya fito ya yi tambayan shi. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo muku, ni taku Hajiya Rahma Umar Sanda ke cewa sai mako na gaba in Allah ya yarda za ku kuma ji mu, wanda na tabbatar cikin Ramadan ne za ku ji mu da sabon program. Allah ya nuna muna, ya sa mu ga Ramadan lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Ba ta ma ko burge ni kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni. In na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta,